أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a inda wannan shiri yake zo muku na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna tare da babban bakonmu a daidai wannan lokaci, Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam. Akarmakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkanku da wannan lokaci.
Barka malam, muna godiya.
Ya juyayi kuma?
To alhamdulillah.
To masha Allah.
Ya girma ladanmu.
Madalla. To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani muna tare da malam a daidai wannan lokaci, kuma a cikin abin da ya gabata da mun dan samu tsaikon da za a iya cewa sati ɗaya ba mu samu mun yi wannan program ɗin ba. To amma dai a cikin abin da muka tsaya malam yake mana bayani a kai shine abin da ya shafi haɗin kan al'ummar musulmi a mahangar Alkur'ani mai girma. Insha Allahu ta'ala a nan ne muke sa ran za mu nema daga wajen su malam domin ya zama shirin namu ya ɗora daga inda muka tsaya. Akarmakumullahu, mun sake dai waiwayowa gare ku.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Muhammad, kamar yadda kuka gabatar, bayanin mu ya kasance game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi a mahanga na Alkur'ani mai girma.
Na'am, akarmakumullah.
Kuma ba shakka bayanai daban-daban sun gabata kamin wannan.
Na'am.
Kuma muhimmancin haɗin kan musulmi ya bayyana mana ƙarara a sashen ayoyi na Alkur'ani masu girma wanda muka yi bayani a kansu.
Na'am.
Sannan kuma wani al'amari ne wanda yake dama bayyane ga dukkan wanda ya sa hankalin shi, ya yi la'akari da al'amura da kuma irin yanda musulmi suke rayuwa a yau, yana iya idrakin muhimmancin wannan al'amari. To kuma muhimmantar da shi a mahanga na Alkur'ani mai girma, shi kankan shi wani abu ne wanda yake mai kima sosan gaske, wanda zai ƙara tabbatar mana da cewa shi wannan ba wani al'amari ba ne wanda za a iya cewa kamar yanayi ne ya samar da shi, kamar yadda wasu suke tunani.
Na'am.
Cewa kamar yanayi ne ya samar da shi, yanayin da musulmi suka samu kansu sun ga uwar bari, watan bayan da za su yi. Saboda haka suna tunanin kawai su haɗa kansu shine mahuta.
Saboda haka,
A'a, wani al'amari ne wanda yake tun asali shine ainihin watan abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarni da musulmi su kasance abu ɗaya, su kasance sun haɗa kansu, kuma su kasance sun tattaru ƙarƙashin tauhidi na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
To amma sakamakon awamil daban-daban wanda suka faru da wannan al'umma kuma ba su kushe ba suna faruwa.
Na'am, akramakumullah.
Ya kasance kenan wannan al'umma ta ɗauki fasila daga wannan asali ɗin. Al'umma ta rarrabu kuma kowa ya ja jama'an shi, kuma kowa ya ja ƙungiyar shi, kuma kowa yana alfahari da ƙungiyar shi.
Na'am.
Bilhassil ma da abin ya tsaya kawai akan misali wannan ya ja ƙungiyar shi, wannan ya ja jama'an shi kuma yana alfahari da ita. Al'amarin ya kai mustawan kafurta juna da kuma fitar da juna daga ainihin watan da'ira ta addinin musulunci.
Na'am.
Wanda kuma ba wanda zai faranta ma rai sai maƙiya na addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Sannan ba wanda zai cutu da wannan yanayin sai musulunci da musulmi. Saboda haka lazim ne su musulmi su koma ma wannan asalin, su koma ma wannan
Na'am.
tushen nasu, kuma wanda shine da Alkur'ani mai girma yake ta'ayidin shi.
Yake ta'ayidi, na'am. Kuma malam, shi kanshi wannan kafirtawa ɗin da yake kaiwa wasu al'ummar musulmi suna yi, Ba akan dalili ba ne ba, ba akan haƙƙi ba ne ba.
Shi ne dama saboda ta'assubanci ne da kuma ƙoƙarin ganin cewa an nisantar da wasu jama'a daga ainihin watan sahan musulunci, kuma ya zamanto kenan an tsoratar da sashen musulmi daga waɗannan mutane, ta yadda zai zamanto kenan a kowane daga cikinsu ya zamanto kenan wani abu wanda yake
Mm. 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 Na'am. Mm. Ƙungiyar shi ita ce mutane misali za su karkata zuwa gare ta.
da shi ne ake ji, kuma ana ganin kawai shi ne kawai, kuma baya buƙatan a ji sautin wani, bai buƙatan a ji bayanin wani, bai buƙatan a ga littafin wani, saboda haka kan shi kawai ke buƙata.
Mm. Na'am.
To saboda haka zamanto babu ba dalili, ba shakka kan cewa babu wani dalili, babu wani hujja akan yin haka.
Mm.
Ma da mutum ya kasance ya yi imani da tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi imani da annabtan Manzo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma ya yi imani da ainihin watan makoma, tashin alƙiyama kenan.
Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Mm.
To lallai zai zamanto kenan babu wani dalili wanda zai sa kafurta wannan mutumin. Yana sallah, yana azumi, ya zamanto an kafurta shi, an fidda shi daga da'irar addinin musulunci, babu wani dalili wanda zai sa haka.
Na'am. Mm.
To saboda haka mahangan Alkur'ani wadih ne sosan gaske, kuma ya hi kama hankali, kuma ya hi kawo mahuta a cikin yanayin da ake ciki.
Na'am.
Tunda duk matsalar da musulmi suka samu kansu a yau suna buƙatan mahuta, in suka koma ma Alkur'ani zai zamanto kenan sun samu wannan mahuta.
Na'am. Mm.
Kamar shi manzo sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisai da dama ya bayani, kamar da za mu gani nan gaba, kan cewa idan al'amura suka rikice muku,
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Na'am.
ku kasance cikin duhu kamar wani yanki na dare, to abin da ya kamace ku shine ku koma ma Alkur'ani mai girma.
Mm.
A nan wurin manzo yana mai da al'umma kenan zuwa ga asalinta.
Mm.
Wato kenan abin da zai iya sa al'umma cikin duhu, abin da zai iya sa al'umma cikin ɗimuwa shine zamanto da ta ɗauki fasila da Alkur'ani,
Mm. Na'am, ta ba Alƙur'ani kenan.
ta ba Alkur'ani baya. To duk lokacin da zamanto al'umma ta ba Alkur'ani baya, ba ta istifada da Alkur'ani, to zai zamanto kenan wani al'umma ta yi nisa, ta yi nesa da haske.
Mm. Na'am.
Zai zamanto ta samu kanta cikin duhu, ta samu kanta cikin ɗimuwa. Saboda haka ba inda za ta samu hal kuma sai dai ta dawo mashi wani Alkur'ani.
Na'am.
Isa manzo yake cewa fa alaikum bil Qur'an.
Mm.
Saboda haka ku lizamci Alkur'ani. To saboda haka idan muna magana game da abin da ya shahi mahangan Alkur'ani mai girma, game da abin da ya shahi haɗin kan al'ummar musulmi, lallai zai zamanto kenan ba shakka mun haɗu da ayoyi masu girma, masu yawa, kuma wanda suke bayyana mana wannan matsalab kamar yadda bayanai wanda suka gabata suka tabbatar mana.
Na'am, akramakumullah. Haɗin kan al'ummar musulmi. Na'am.
Amma a nan wurin cikin bayaninmu na yau zai zamanto kenan mun yi ishara game da abin da ya shahi wata mas'ala mai muhimmanci sosan gaske, wanda kuma sashen ayoyin Alkur'ani, musamman wannan aya ta 30, ta 65 a cikin Suratul An'am take bayani.
Na'am. Mhm. Na'am.
Wannan mas'ala ɗin ita ce, wani lokaci zai kasance mutum zai samu kanshi cikin wani yanayi, amma wannan yanayin zai iya zamantowa yanayi ne wanda shi ya samar da shi, shi ya samar da wannan yanayin, kuma ayyukan shi ne suka samar da wannan yanayin.
Na'am. Mm. Mhm. Yanayi. Na'am.
Sai zamanto kenan duk abin da
Mm. Mm. To ya kasance yanayin ba kawai ya sami yanayin ba ne ba, shi ya haifar da wannan yanayin.
ya kasance natija, yawa, shi ya sakamakon ayyukan shi ya haifar da wannan yanayi.
Mm.
Saboda haka natijan da wannan yanayin zai haifar zai zamanto sakamakon aikin shi ne.
Mhm.
To a nan wurin bai da dama, kamar kenan abin da nake son ce a taƙaice, idan ya zamanto mutum shi ne dalilin jefa kanshi cikin wani yanayi, to bai da hanyar ya zamanto ya maida wannan al'amuran zuwa ga wani.
Na'am, akramakumullah. Mm. Mm. Na'am.
Kamar yanzu irin yanayin da ake ciki, wani lokaci za ka samu mutum baya yarda ta kowane hali, misali a ce shi ne yake ya taƙaita cikin wani al'amari, ko a ce Mummunan natijan da aka samu sakamakon aiki kaza wane ne misali bai yarda cewa shi ne.
Mm. A jingina wannan izuwa gare shi.
Yana ƙoƙarin yawa, yana ƙoƙarin tunkuɗe wannan abin.
Na'am.
Ko a ce misali sakamakon tunanin wane shine ya kai misali al'umma zuwa ga halaka misali, ko sakamakon aikin wane za ga mutum yana inkari, yana abin nan, yana bai yarda saboda ba natija ba ce mai kyau.
Mm. Halin da ake ciki. Na'am. Mm. Na'am.
To haka za ka samu al'umma umuman in ta samu kanta a cikin wani yanayi mai kyau,
Mm.
za ta yi ƙoƙarin jingina ma kanta ne cewa ita ta yi, ta dinga alfahari da kanta. Idan kuma ta samu kanta cikin wani yanayi wanda yake mummuna, to za ka samu tana ƙoƙarin korewa daga kanta cewa ba ita ba ce misali, wani ne ya samu mata.
Na'am. Mm.
A ƙarshe kuma tana iya ta jingina ma Allah Subhanahu wa ta'ala ta ce haka Allah ta'ala ya ƙaddara mata misali.
Mm. Haka, haka. Mm. Na'am.
Sai zamanto kenan a nan wurin bata zargi kowa ba.
Mm.
Shi saboda haka shi duk Allah Subhanahu wa ta'ala duk abin da aka jingina mai to shi kenan ba wanda zai masa difa'i.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Sai a ce haka Allah ya ƙaddara, shine haka Allah ya so.
Taƙasirin ya koma wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Mm.
Wannan yanayin da ake ciki haka Allah ya ƙaddara, haka Allah ya so, saboda haka shi kenan kawai.
Shikenan. Mm.
Kenan a nan wurin ba za a yi bincike ba wane ne ya taƙaita, wane ne musabbabin yanayin da ya samar da yanayin da ake ciki.
Aka samu taƙaitawa.
Saboda haka zai zamanto kawai an mai da al'amari zuwa ga Allah, to kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ba wanda yake da irtibati da shi ba, tana ba wahayi zai masa ba.
Mm. Mm. Ba wannan, na'am. Mm. Mm.
Saboda haka shi kenan kawai daga nan kawai sai dai a ci gaba da haƙuri a ta sai dai abin da ya faru nan gaba.
Mm. Sai dai abu abun haka. Mm.
To kaga wannan ba ƙaramin rashin insafi ba ne ɓangaren ita al'umma. Idan muka ɗauko wannan mas'alan muka auna ta a matsayin maudu'in da muke magana a kan shi game da abin da ya shafi haɗin kan musulmi.
Mm. Mm. Na'am, akramakumullah.
Kan cewa mu misali muna maganan halli ne, muna maganan mahuta ne.
Mhm. Ya za a samu mafita?
Muna ga kenan duk lokacin da ka ji ana magana kan mahuta to akwai matsala.
Gaskiya ne.
Ka ji ana magana kan cewa to ga mahuta, ga mahuta, kenan wata matsala ce adda kwai wadda ake nema ma mahuta.
Mm. Mm. Wani abu ya faru. Gaskiya ne.
To saboda haka muna magana akan haɗin kan musulmi, ya nuna kenan musulmi suna cikin wani yanayi na rashin haɗin kai. Wannan kuma matsala ne.
Na'am.
Musulmi suna cikin wani hali na rarrabuwa, wannan rauni ne.
Mm. Mm.
Saboda haka muna ganin mahuta shine ya zamanto sun haɗa kansu.
Na'am.
Wannan a mahangan Alkur'ani mai girma shine abin da muke fahimta ta hanyar ayoyin Alkur'ani masu girma wanda suke kiran musulmi zuwa ga su haɗa kansu.
Mm. Na'am, akramakumullah. Mm.
Kamar wa atasimu bi hablillahi jami'a ko innamal mu'minuna ikhwa ko wala tanaza'u fatafshalu.
Akhwana.
Duk wannan ayoyi suna ishara kan haɗin kan musulmi da kuma tsoratar da su game da ainihin watan rarrabuwa.
Na'am.
Saboda haka abin da muke fahimta shine mahuta shine zamanto al'umma ta haɗa kanta.
Na'am, akramakumullah.
To kenan a nan wurin za mu iya cewa in za mu yi bincike, mu yi tahalili misali mu ce to matsalan da al'umma ta samu kanta a ciki na rashin haɗin kai da rarrabuwa, menene ya samar da shi?
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Me ya samar da wannan al'amarin?
Gaskiya ne.
Kamar da muka ishara da farko kan cewa akwai awamil da yawa wanda suka haifar da rarrabuwan kan musulmi.
Mm. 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 Rarrabuwan kai, na'am. Kuma musamman yadda kuka yi ishara akan cewa da mutane kusan kansu a haɗe yake.
Na'am, musamman ayoyin da muka magana a kansu kan cewa
Na'am. Ayoyin da suka gabata, na'am. To ka ga lallai akwai buƙatar amsa wannan tambayar na cewa to yanzu meye dalilin da ya sabbaba wannan ma a karon farko?
shi ne yawa. To, saboda haka mun ce akwai awamil da yawa wanda suka sa musulmi suka rarrabu.
Mm.
Galibansu suna komawa ne ga al'amura na duniya,
Mm. Na'am.
ko ma son shugabanci ko son shuhura, shahara kenan, ko kuma son abin duniya da kuma ainihin wata neman maslaha ta ƙashin kai.
Mm. Na'am.
Sai kuma abin da muka ishara kansu ɓangaren abin da ya shahi ta'assubanci na mazhabi na ainihin watan ido ruhe.
Mm.
Ta yadda mutum baya buƙatan ya buɗe idon shi ko ya insafi mataraful muƙabil ɗin shi.
Mm. Mm. Ko ya buɗe ƙirjinsa da ake cewa misali, ya rungumi abin da yake na daidai ko na gaskiya.
Shi ne. To saboda haka yawa.
Na'am.
Saboda haka zai rufe idon shi ne ya ɗauka abin da yake a kai ɗin nan, aƙidar da yake a kanta ita ce aƙida.
Mm. Mhm. Mm.
Duk wata aƙida ɓata ce.
Mazhaban nan da yake a kanta ita ce mazhaba, duk wadda ba wannan mazhaba ɓata ce.
Mm.
To sai wannan ta'assubanci ba tare da kuma wani dalili ba. Shi yana ganin dole abin da yake a kai shine daidai kuma ba shirye yake ya canza ba.
Na'am. Mm. Mm.
Akwai irin wannan mutane da yawa.
Mm.
Za ka samu wani lokaci wani zai iya hitowa ma ya ce, hey, ka ji mutum ya hito yana bayani ya ce mazhaba kaza misali ɓata ne.
Wannan matsala ne malam babba. Mm.
In ka tambaye shi wace mazhaba kai kake yi bai sani ba.
Ajib.
In ya gaya maka cewa ga mazhabar da yake yi, ka tambaye shi wasu mas'aloli cikin wannan mazhabar bai sani ba.
Mm. Na'am.
Amma ta'assubancin shi zai sa ya ce wata mazhaba ɓata ce ko su wane wane misali ɓatattu ne ba tare da wani ilimi ba.
Mm. Mm. Na'am.
To wannan ta'assubanci ne ido ruhe saboda bin wasu maluma ko bin abin da ake akai ko abin da aka gada ba a so ta kowane hali a tashi a kan shi.
Mm. Na'am.
To amma akwai wata mas'ala kuma wadda galiban an gafala a ganta ko in ce akwai wani amil wanda shine ya rarraba kan musulmi, galiban an gafala da shi, musamman wanda ba suna da mumarasa ba ne misali da ayoyin Alkur'ani da kuma tadabburi a cikinsu ko tafsirinsu, kamar amawan mutane.
Na'am akramakumullah. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Hankalinsu bai iya kaiwa zuwa ga wannan yawa.
Waɗanda ba malamai ba kenan.
To waɗanda ma suke malaman ko kuma waɗanda suke ɗalibai ire-iren mu, to za ka samu cewa wani lokaci ana gafala sai zamanto an manta da wannan janibin.
Mm. Mhm.
Yana buƙatan tadabburi ne kuma yana buƙatan ai nazari.
Mhm. Mhm.
Ga cewa shi ma wannan zai iya zamantowa wani amil wanda ya samar da ainihin watan rarrabuwa na musulmi.
Na'am.
Amma abin da ya haifar da wannan gafala yana koma zuwa ga
Mm. Mhm.
ana ganin kenan kai tsaye wannan amil ɗin bai yiwuwa ya zamanto kenan an jingina shi ma wata jiha tare da gafala ainihin watan daga ainihin watan wata jiha ta daban.
Mhm. Tare da gafala. Mm. Na'am. Wato malam kamar shi wannan dalilin da yake kawo sabbaba rabuwar haɗin, rashin haɗin kai, rarrabuwar kai.
Kaman kenan. Na'am. Na'am.
Kamar irin wajen fahimta kenan nassosi kenan kamar Kur'ani ko kuma irin hadisi kenan.
Me shi ya ɓangaren abin da ya shafi fahimta, na'am, da tadabburi na waɗannan ayoyi ɗin yana kawo wannan.
Ehe. Ehe. Na'am, na'am.
Saboda bahasi ne wanda yake yana da irtibati da aƙida.
Na'am.
Kuma idan muka lura ko ɓangaren abin da ya shafi firak kamar na Mu'tazila da ainihin watan Asha'ira, haka nan ma Shi'a Imamiyya Isna Ashariya, akwai bahasi kan wannan kuma zai iya bayyana maka cikin tafasir kansu game da wannan aya ɗin ta 65 a cikin Suratul An'am.
Mhm. Na'am akramakumullah. Mm. Na'am. Mhm.
Wannan zai iya bayyana maka wannan janibin kuma ya kashafa maka shi ka fahimce shi.
Mhm. Na'am.
Wato khulasan wani al'amarin shine zai iya cewa kaman yana da kyau sosan gaske a riƙa la'akari kan cewa shi rarrabuwa ya zamanto mutane sun rarrabu kansu ba a haɗe yake ba, sannan kuma suna jayayya tsakaninsu wanda yana haifar da abubuwa da daman gaske.
Mhm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Daga ciki yana haifar da munafunci, yana haifar da ainihin watan kafirci, yana haifar da yaƙi na yaƙin basasa ake cewa ko wanda zai zamanto an ta kashe juna da sauransu.
Mm. Na'am, eh sosai yaƙin basasa. Mm. Tsakanin al'umma.
Fitintunu da dama zai iya haifarwa.
Na'am.
To wannan shi kan kanshi yana da kyau musulmi su lissafa shi cikin ainihin watan nau'o'i na azaba na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mhm. Wato rabuwar kan al'ummar musulmi dai.
Yauwa.
Mhm.
Wannan rarrabuwa ɗin kan kanta wata nau'i ce ta azaba ta Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wanda a nan wurin kenan muka ɗauko wannan bahasi na cewa to in azaba ne, tunda Allah ta'ala bai yin azaba ba tare da dalili ba.
Mm. Mm, gaskiya ne.
Kenan akwai abin da mutum zai yi sakamakon wannan aikin sai zanto Allah ta'ala masa azaba.
Mm. Sai an yi wani abu tukuna wanda yake sabbaba ayi azaba ɗin. Gaskiya ne.
Rarraba kanun mutane da kuma samar da ikhtilafi a cikinsu yana daga cikin azabobi, nau'o'i na azaba na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am akramakumullah. Mhm.
To a nan wurin shine bahasin zai zo.
Mm.
Shin kenan yana nuna kenan ana iya jingina rarrabuwan kan musulmi a yau da sabanin da akwai tsakaninsu a yau Ana iya jingina shi zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ce misali Allah ne ya afkar da wannan ikhtilafi da wannan saɓani a cikin al'umma saboda ya musu azaba sakamakon wani aiki wanda wannan al'umma ta yi, ko kuwa a'a ita al'umma da ba aikin da ta yi, Allah ne kawai da yana son ya bayyana ƙudurar shi ya yi imalin irin wannan ikhtilafin a cikin wannan al'umma, kuma suka samu saɓani, suka kashe junansu, kuma suka yi al'amura da yawa na fitintunu da sauransu.
Mm. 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 Ko haka Allah ya so. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Tambaya a nan wurin, za ka samu cewa su waɗanda suke ganin cewa Allah Ta'ala shi yana aikata abin da yake so ne kuma ba wanda zai tambaye shi saboda shi yana da ƙudura, yana da iko.
Mm. Mm. Na'am, na'am. Mm. Mm.
Su suna taya ɓangaren wannan ɓangare na biyu wanda muka ishara akan suna ga kenan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ga dama shi zai yi wannan abin.
Mm. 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 Mhm. Ma'ana Allah ne ya so al'umma ta zama a yadda take, halin da take ciki na rarrabuwa.
Kuma saboda haka ba wanda ya isa, kuma in ya so shi zai haɗa zukatansu.
Mhm.
Shi kenan kawai wannan bahasi ya ƙare.
Na'am.
Amma akwai wani suke ganin cewa a'a, Allah Ta'ala adili ne kuma Allah Ta'ala mai hikima ne, Allah Ta'ala bai yin azaba ba tare da dalili ba.
Mm. Na'am.
Dole yana buƙatar ya zamanto al'umma akwai abin da ta yi sakamakon wannan Allah Ta'ala ya yi mata azaba da wannan ainihin watan rarrabuwa ɗin, kuma suna ganin ta a jikin shi.
Mm. Ya jarabce ta.
Saboda haka a mahuta a nan wurin shine al'umma ya zamanto ta tuba, ta koma ma Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Mm.
Kuma sai ya zamanto kenan Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin lutufin shi da rahaman shi ya zamanto ya ɗauke ma wannan al'umma wannan azaba ɗin.
Na'am. Mm. Na'am, akramakumullah.
To a nan wurin muna iya gani kamar cikin Suratul An'am na muku bayani, Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin ya yi bayani game da abin da ya shahi, tunda cikin silsilan ayoyi wanda suke bayani game da abin da ya shahi mushrikai ne da kuma irin ƙudura ta Allah Subhanahu wa Ta'ala ta yanda duk lokacin da suka shiga cikin wani yanayi na matsatsi, duk wani yanayi na ƙunci, suna koma ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ne ba tare da wani ya gaya masu ba.
Na'am, akramakumullah. Mm. Mm. Mm.
Wannan fitra ɗin duk lokacin ta shiga cikin wani tsanani tana koma ma Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na'am.
To amma kuma bayan wannan kuma sai zamanto kuma sun koma gidan jiya. Kaman kenan ayar da take magana aya ta 63 kenan.
Mm. Mhm.
Qul man yunajjikum min dhulumatil barri wal bahr tad'unahu tadarruan wa khufyatan la in anjana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin.
Mm. Shakka. Na'am.
Allah yake ce manzo ya gaya musu wane ne wanda yake tseratar da ku daga duhai na ainihin watan ƙasa da kuma teku, wanda kuke kiran shi cikin ƙanƙan da kai da kuma ainihin watan a ɓoye a zukatanku, kan cewa idan ya tseratar da ku daga wannan yanayin da kuke ciki, za ku kasance daga cikin ainihin watan masu godewa.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Yake cewa qulillahu yunajjikum
Mm.
minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikun.
Na'am.
Sannan yake cewa qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd.
Mm. Na'am.
Unzur kayfa nusarrifu al-ayat la'allahum yafqahun.
Mm.
Wanda ita wannan aya ce mauridin bahasin mu.
Na'am, akramakumullah.
Allah Ta'ala yake cewa ka gaya musu shine wanda yake da iko, Allah Subhanahu wa Ta'ala kenan. Watan shi idan sun samu kansu cikin duhu na ainihin watan a doron ƙasa wanda ke tsoratar da su suna neman tsira, Allah Ta'ala ne suke koma ma, kuma shi ne yanda zai tseratar da su.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Suke komawa gare shi.
Hakanan in suna akan teku, jirgi ya samu matsala ko wani abu, Allah suke koma ma.
Mm. Mm. Yana neman ya kifar da su.
To Allah Ta'ala ya ce manzo ka gaya musu kuma shi dai ɗin Allah Ta'ala shi ne mai iko wanda kuma in ya tashi zai iya ainihin watan tayar da azaba,
Mm. Na'am.
watan min fawqikum daga samanku, aw min tahti arjulikum ko kuma daga ainihin watan ƙarƙashin ƙafafunku, aw yalbisakum shiya'an ko kuma ya rarraba ainihin watan kanunku.
Mm. Na'am.
To wannan shine maqta ɗin da muke buƙata cikin wannan aya, kuma wanda za mu ga malaman tafsiri Ɓangaren Shi'a da Sunna me suka ce akan ainihin watan wannan aya ɗin.
Mm.
Sannan kuma da gargaɗin da muke istifada da shi cikin wannan ainihin watan aya, wanda kenan ke nuna mana kan cewa kada mu ɗauka a ko da yaushe yanayin da muka samu kanmu na rarrabuwan kanu da saɓani, wani lokaci har ya kai yaƙi tsakanin ƙungiyoyi da ƙungiyoyi ko mazhabobi da mazhabobi, kan mu ɗauka cewa haka kawai ya faru.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Ƙwarai. Mm. Na'am.
Hakan zai iya zamantowa azaba ne daga cikin azabobi na Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda kuma sakamakon miyagun ayyukan musulmi ne Allah ta'ala ya sauka musu da wannan azaba ɗin.
Na Allah subhanahu wa ta'ala. Mm.
To kuma yana buƙatan tadabbur, yana buƙatan dukka sosan gaske cikin wannan aya.
Mm.
Bugu da ƙari kan cewa suna ganin shin wannan aya tana magana ne akan mushrikai, me alaƙanta da ainihin watan musulmi.
Na'am. Mm.
To shine wannan bahasin da za mu yi cikin ainihin watan bayanai na malaman tafsiri.
Mm. Mm. Na'am.
Shin akwai hadisai ma wanda suke fassara wannan aya ɗin da ke nuna cewa tana da irtibati da musulmi, ko wani ɓangaren ta ne ke da alaƙa da ainihin watan mushrikai, wannan ɓangare ko musamman au yalbisakum shi'an yana da irtibati da musulmi.
Mm. Na'am. Mm.
Za mu ga duk wannan bayani ɗin.
Na'am, akramakumullah.
Kenan a taƙaice a nan wurin Allah Subhanahu wa ta'ala ya nuna mana yana da ƙudura kuma yana da iko akan ya yi duk abin da ya ga dama.
Mm. Mm. Na'am.
Amma Allah ta'ala bai yin zalunci ko da ga wanda suke mushrikai.
Mm.
Allah Subhanahu wa ta'ala ba zai zalunce su ba, saboda ya ce inna Allah la yazlimu mithqala zarra.
Mithqala dharra. Na'am.
Saboda haka Allah ta'ala ba zai zalunci ba. Amma kuma nuna ƙuduran shi ba shi yake nuna bikin zai iya yin zalunci.
Mm.
Nuna ƙuduran shi akan asasan hikima ne, akan asasan adalci ne, akan asasan lutufi ne na son bayansa, ta yi ya zamanto gargaɗi gare su da kuma jan kunne na su komo kan abin da yake daidai, abin da zai amfane su duniyarsu da lahiransu.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
To a nan idan muka koma zuwa ga ɗaya daga cikin tafasir na malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, akwai Ayatullah Makarim Ash-Shirazi hafizahullah a cikin tafsirinsa Al-Amsal fi tafsir Kitabillahi Al-Munzal, a mujalladi na 4 shahi na 323, ƙarƙashin wannan aya ta 65 a Suratul An'am, ya zo da bayani da yake cewa at-tafsir, sannan yake cewa alwanul azab, watan kaloli da azaba.
Na'am, akramakumullah. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na azaba, na'am. To, akramakumullah, ban sani ba, za a ɗan ba mu dama mu je, in muka dawo sai ya zama an ɗora mana insha Allah.
Lokaci ya mana to insha Allah ba damuwa, insha Allah.
To masu kallon mu masu daraja, wannan shiri na fiyayyen halitta yana zo muku ne daga wannan shiri na magada annabawa yana zo muku daga nan gidan TV Alwilaya Hausa tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam. Insha Allahu ta'ala za mu je hutu na ƙanƙanin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, da fatan za ku dakace mu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na magada annabawa da yake zo muku daga nan gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke bahasi akan abin da ya danganci haɗin kai na al'ummar musulmi a mahanga Alƙur'ani mai girma. To akramakumullah, mun sake da waiwayowa zuwa gare ku.
Na'am, insha Allah.
Na'am.
Kenan kamar yadda muka yi bayani a cikin wannan tafsiri na Ayatullah Makarim Shirazi hafizahullah, ya yi bayanin wannan aya ɗin, kuma ma ƙarƙashin wannan aya ɗin ya zo da tafsiri kuma ya ishara zuwa ga wannan unwani na alwanul azab, kan cewa watan kenan shi azaba wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake ma bayansa domin ya ainihin watan falkar da su, ya ankarar da su game da abin da ya shahi nauyin da ya rataya a kansu da kuma lazamcin koma ma Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am, akramakumullah. Mm. Mhm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Allah subhanahu wa na'am. Da kuma in wani aiki ma suke aikatawa mara kyau, za su tuba su koma masa.
Kala kala ne. Yawwa. Sosan gaske.
Na'am.
Kamar yadda muka san cewa Allah Subhanahu wa ta'ala, ɓangaren abin da ya shahi azaba.
Na'am, akramakumullah.
Bai yiwa Allah subhanahu wa ta'ala ya ma al'umma azaba ba tare da ta cancanta ba.
Mm.
Don al'ummar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma azaba, kuma wani irin nau'i ne na azaba, kuma wani irin kala ne na azaba, to akan asasan ta cancanta ne.
Mm.
Kuma saboda wannan ya zamanto kenan ainihin watan ibra game da abin da ya shahi sauran al'ummu wanda za su zo nan daga baya, idan kenan su waɗanda aka ma azaba ba su canza ba.
Na'am.
To nan wurin yana bayani kan cewa fil ayati sabiqa allati tatadamman bayan at-tauhid, tauhid al-fitri tatajalla muhabbatullah li ibadihi. Ayoyin da suka gabata akwai ainihin watan sun ƙunshi bayani game da abin da ya shahi tauhidi, wato wanda yake alfitri, wato su wannan mushrikai wanda dama sun kasance ba su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba, su kafirai ne.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Amma Allah subhanahu wa ta'ala dama ya halicci ɗan adam akan fitra wadda take salima, kuma wadda kasance fitra wadda kasance tana idrakin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mhm.
Duk lokacin da ta samu ainihin watan hanya mai kyau tana iya ta bayyana cikin suranta na hakika wanda Allah subhanahu wa ta'ala ita kenan fitra in dai bata gurɓata ba tana da wannan kudura na gano shirya cikin sauƙi.
Na'am. Mm. Na'am.
Amma idan ta gurɓata, duk lokacin ta shiga cikin wani yanayi wanda yake na tsanani mai wahala, kuma tana iya koma zuwa ga wannan ainihin watan shari'a ɗin cikin gaugawa, don ba ta ganin cewa wani abu zai iya hitar da ita daga wannan ƙuncin in ba ainihin watan mahaliccinta ba.
Mm. Na'am. Mm.
To saboda haka a wannan lokacin za ta kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am.
Amma wannan tauhidi na fitra ne wanda Allah ta'ala ya halicci ɗan adam a kai.
Na'am.
Saboda haka ko Fir'auna shi ma lokacin da ya nutse a cikin teku, kaga a ƙarshe yana son ya zamanto kenan ya koma ma ainihin watan abin da Banu Isra'ila suka yi imani da shi.
Mm.
Yana so ya koma ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm.
Sai dai lokaci ya shine sai dai lokaci ya ƙure.
Ma'ana kan fitrarsa kenan. Mm. Na'am.
To saboda haka su ma waɗannan lokacin da suka shiga ƙunci a kan teku ne ko a doron ƙasa ne, to za ka samu cewa sun koma ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
A wannan lokacin za ka samu ba su haɗa Allah ta'ala da kowa.
Mm.
Kuma ba su jin cewa har a zuciyarsu akwai wani wanda zai iya zamanto ya cece su in ba Allah ba.
Mm. Na'am.
Wannan tauhidi ne na tsantsa na fitra. Amma bayan Allah ta'ala ya cece su sai zamanto kuma sun koma gidan jiya.
Mm. Wal iyazu billah.
To wanda kuma hakikatan wannan yana ƙara bayyana mana son da Allah subhanahu wa ta'ala yake ma bayansa.
Na'am.
Wato samar da wannan fitra a cikin zuciyar ɗan adam shi kan kanshi alama ne wanda yake nuna son Allah subhanahu wa ta'ala ga bayansa, wa hununihi alaihim, da kuma rahaman da Allah subhanahu wa ta'ala yake da shi a kansu inda shada'id wa si'ab, lokacin tsanance-tsanance da lokacin da suka shiga cikin wuya.
Mm. Mhm. Mm. Ga bayinsa, na'am.
Hakanan kuma wastijabati li da'awatihim, kuma wannan lokacin kuma sai Allah ya karɓi ainihin watan addu'ansu. Ka duba duk ɓannan da suke yi a doron ƙasa, bai hana ba lokacin da suka shiga cikin ƙunci sun kira Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ansa musu.
Mm. Na'am, akramakumullah. Mm. Allahu akbar. Mm.
Haka ne. Wannan duk yana nuna rahama da tausayi ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. Wanda malam kaga in mujarradin mutum ne irin wannan zai ga cewa ka saba mun, yanzu na samu dama a kanka, ya za in yi maka wani abu, sai ya ƙoƙarin ɗaukar fansa ne.
Shi ne kawai. Ka gani? Shi ne.
Amma da ke Allah subhanahu wa ta'ala ar-ra'ufu ne bi ibadihi, kaga.
Ka gani? Sosan gaske. Shi ne. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala daidai inda yake da ƙudura, daidai lokacin kuma yake gafarta ma ainihin watan bawansa.
Mm. Na'am.
To wannan kuma shine ainihin watan babban ainihin watan nuna ƙudura da isa da kuma ɗaukaka na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Ƙwarai. Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Yana cewa fi hadhihi al-aya tarkizun ala tahdid.
Na'am.
Cikin ayar da muke magana a kanta, qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum. Yana cewa cikin wannan aya ɗin, ayar tana tarkizi akan tsoratarwa da azaban Allah subhanahu wa ta'ala wa iqabihi da kuma uquban shi.
Mm. Na'am.
Min ajli ikmali turuq tarbiyya wa ta'zib, saboda kammala ainihin watan hanyoyin tarbiyya da kuma tsabtace ainihin watan zuciyar ɗan adam. Watan kaga kenan hanya ne na ainihin watan tarbiyya.
Na'am.
Watan ba kawai mujarradin azaba ba, misali ayi azaba a kawar da mutum, a ita kankanta hanya ce ta ainihin watan
Tarbiyyar ɗan adam.
tarbiyyantar da ɗan adam da kuma tsarki. Ai anna Allah wa huwa arhamur rahimin wa malja'ul laji'in qahharun muntaqimun muqabilut tuqat al-usat. Watan kenan ai Allah subhanahu wa ta'ala shi watan kenan yana da shine arhamur rahimin. Watan masu rahama ya hi su rahama.
Na'am.
Duk wani wanda yake da rahama ta hanyar Allah subhanahu wa ta'ala ne ya samu. Wa malja'ul laji'in kuma shine ma ainihin watan mafakan duk wanda suke neman ainihin watan mafaka.
Na'am.
Qahar ya kasance shi mai rinjaye ne kuma muntaqimun mai intiqami ne a muƙabil ƙin tugat, a muƙabil ƙin tagutai da kuma masu sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala mai intiqami ne. Allah mana yana madakata kuma akan duk abin da suka yi Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗauki intiqami a kansu.
Na'am. Na'am.
Fa fi hadhihi al-aya ya'muru Rasul sallallahu alaihi wa sallam bi tahdid al-mujrimin.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala.
A cikin wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala umartan manzo da ya tsoratar da ya tahdidin mujrimai bi thalathati anwa'in min al-iqab, da nau'o'i uku daga cikin ainihin watan nau'o'i na uquba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Azabun min fawq, watan azaba kenan daga sama, min fawqikum, wa azabun min taht, da kuma azaba daga ƙasa.
Na'am.
Kaga kenan aw min tahti arjulikum. Wa iqabun yatamathal fi ikhtilaf al-kalima wal harb wa iraqati ad-dima, da kuma uquba wanda yake kenan ya masalo a cikin sabanin kalma, ya zamanto su waɗannan mushrikai ɗin kalman su ya zamanto ba guda ba, maganar su ba guda ba, sun samu ikhtilafi cikin tsakanin su wanda zai kai su a ƙarshe zuwa ga yaƙi da kuma ainihin watan zubar da jini.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan nau'o'i guda uku na uquba wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani a cikin wannan aya ɗin kenan, aw yalbisakum shiya'an, watan ko ya zamanto kenan ya cuɗanya ku ƙungiyoyi ƙungiyoyi wanda suka saba da junansu, wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, ya ɗanɗana ma sashen ku ainihin watan tsananin sashe.
Na'am. Ma'ana ɓangaren ku su azabtar da ɓangaren ku.
Shine saboda haka yake cewa fil kitab taqul aya unzur kayfa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun. Watan kenan ay unzur kayfa nuwaddihu lahum ma'alima wad dalail. Watan ka duba ya kai wannan manzo yadda muke nawwa bayani kuma sarrafa bayani da kuma ainihin watan caccanza bayanai wanda kuma wanda suke ƙarara ba don kuma ba ala amalin an yafhamu al-haqa'iq.
Na'am.
Saboda ya zamanto ko tsammanin su ko za su zamanto sun fahimci waɗannan haqa'iq ɗin wa ya'udu ila Allah, ya zamanto sun koma Allah subhanahu wa ta'ala. Watan Allah ta'ala ya yi bayanai sosan gaske a cikin Alkur'ani, ya sarrafa ayoyi, ya nawwa ayoyi da bayanai daban-daban wanda kuma wannan bayanan su kan kansu hakikatan ba su buƙatan duk wannan, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi saboda ya zamanto mutane su gane kuma su koma ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Amma duk da haka nan bai hana za ka ga akwai wanda sun ji waɗannan bayanai ɗin kuma sun koma ma Allah subhanahu wa ta'ala, saboda dama abin da suka saba kenan.
Wal iyazu billah.
To a nan wurin sai ya zo da unwanin buhus.
Na'am.
Akwai ababen da yake son ya bahasi ƙarƙashin wannan aya ɗin. Yake cewa huna aidan labudda min al-ishara ila ba'd an-nuqat. A nan wurin dole muna buƙatar mu ishara zuwa ga sashen nuktoti masu muhimmanci. Na farko yake cewa hunalika ikhtilafun bainal mufassirin bi sha'n al-maqsud min al-azab. Tsakanin malaman tafsiri akwai ikhtilafi kan cewa shin me Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da azaba min fawq wa min taht.
Na'am.
Akwai malaman tafsiri idan mutum ya muraja'a zai ga yadda suka samu ikhtilafi me ake nufi.
Na'am. Akwai ra'ayoyi mabambanta.
Wasu na'am, wasu sun fassara shi da tafsirin shi na haƙiƙa, a cewa haƙiƙa azaba ne daga sama, misali ko tsawa ko kuma ainihin watan Ruwan sama misali,
Na'am.
da duk wani abun da zai iya saukowa kenan daga sama ya zamanto kenan ya azabtar da al'umma.
Mm. Na'am, da ma'anar shi ta zahiri dai kenan.
Da ma'anan shi wannan haƙiƙa yauwa.
Na haƙiƙa, na'am.
Sannan wasu sun fassara da cewa ga ma'anan shi wanda yake ɓangaren kuma azaba na ƙasa sun fassara da cewa kaman kenan yana nan ko girgizan ƙasa misali, ko zamewan ƙasa, ko nutsewan mutane, duk abin da ya kama da haka nan.
Mhm. Na'am. Mm. Na'am.
Na nau'o'i na ainihin waton azaba wanda suke faruwa da ɗan adam a ƙasa yauwa.
Mm. Za su iya samun ɗan adam daga ƙasa, na'am.
To wannan duka tafsiri na ainihin waton haƙiƙi na ainihin waton ma'anan azaba daga sama ko daga ƙasa.
Mm. Na'am. Mm.
Akwai kuma tafsiri wanda suka yi majazi ne, wanda misali yake nuhi kaman ko a ce aka ce daga sama ana nufin kenan daga shugabanni misali.
Mhm. Na'am.
Ko aka ce misali min taht yana nufin kenan daga ainihin watan daga wanda suke ƙasa ga shugabanni kenan, ko ya zamanto an jarrabe
Mhm. Na'am. Mm.
shugabanni da ma'aikata ko kuma masu yin hidima wanda ba su yin aikinsu wanda ya kamata, ya zamanto nau'in azaba
Na'am.
ko abin da ya kama da haka nan. To wannan duk mutum zai iya ganin irin wannan ikhtilafin tsakanin malaman tafsiri game da ainihin watan me ake nufi da ainihin watan azaba daga sama ko daga ƙasa. Wa yazhar anna li hatayn al-kalimatayn ma'ani wasi'a, amma ga dukkan alamu yana bayyana kan cewa waɗannan kalmomi guda biyu wato suna da ainihin watan ma'anoni masu yalwa.
Mm. Na'am. Ma'ana kalmomin azaba da aka ambata kenan.
Shine fahuma tashmalan al-jihatain al-madiyatain min as-sama wa min al-ard, kenan sun hada da jihohi guda biyu na madda, na sama da na ƙasa, kaman kenan kasawa'iq wal amtar al-gazira wal awasif al-mudammira, kaman kenan iska kenan allati ati min fawq,
Mm. Na'am. Mm.
tsawa da kuma ruwan sama mai ƙarfi ko iska.
Na'am.
Hakanan kuma ɓangaren abin da ya shahi girgizan ƙasa da kuma tsagewan ƙasa da kuma hadda ambaliya wa faydanatil anhar wal bihar min taht.
Mm.
Don ambaliyan ruwa suna iya shiga cikin wannan min taht.
Na'am.
Sannan kuma yake cewa kazalika tashmulul alam wal masa'ib, ka ishara zuwa kenan ta ƙunshe ainihin watan tsanance-tsanance da musibobi wanda yanziluha ba'dul hukam wa tabaqatil mutasallita fil mujtama, wasu shugabanni da kuma wasu jama'a wanda za su salladu akan mujtama ala ru'usi shu'ub, kamar yanzu irin da muke iya gani,
Mm. Na'am.
kamar yadda da yawa daga cikin hadisai suke nuna cewa idan ka ga al'umma azzalumai sun sallatu a kanta, to ita kan kanta wannan al'umma ɗin tana da taksiri.
Mm. Na'am.
Watan ba banza ba ne, ba haka kawai ba ne, yauwa, ba haka kawai ba ne za a waye gari ya zamanto Allah ta'ala ya ɗora shugabanni misali azzalumai ɗagutai suna kan sun salladu akan al'umma suna abin da suka ga dama.
Mhm. Ma'ana akwai laifinta ita ma kenan wannan al'umma. Mm. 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 Su zama suna kan al'umma. Suna zalunta su.
Ita kan kanta al'umma in ka bincike ta za ka ga cewa akwai dalilin da ya sa hakan ya faru da ita.
Mm. Na'am.
Kuma ba yana nufin ba misali ita al'umma ba ta iya ta canza yanayin, tana iya ta canza kamar yadda da yawa ya faru waɗanda suka tashi suka ce ba su yarda da zalunci ba, suka gyara zukatansu, suka tarbiyyantar da kansu kuma ma Allah, kuma suka yaƙi wannan zaluncin kuma suka iya kawar da shi.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Na'am. Mm.
Allah ta'ala ya dafa musu. Kenan duk wannan abin yana yiwa kenan idan ya zamanto al'umma tana da taksir a janibinta, zai zamanto kenan wannan nau'i na azaba ya zo.
Na'am. Mm. Mm. Ya zo mata. Na'am.
Ba kuma shi yake nuna misali su waɗanda suke akan su ba suka salladu akan su ba suke musu zalunci suke takura su, ba shi yake nuna kenan su kuma ba su da laifi ba.
Mm. Na'am. Su ma da nau'in nasu laifin.
Su dama su azzalumai ne, ai ba maganansu.
Mm.
Amma su shi wanda zalunci ya afku a kan shi, asbab ɗin shi menene? Kamar mun zuba hasan da muke kan cewa misali idan muka ɗauka a cikin fahimtar wannan aya ɗin cewa rarraba kanun mutane da kuma rashin haɗuwan kansu da rashin kasancewansu abu guda wani nau'i ne na azaba na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am, akramakumullah. Mm. Mm.
Na'am.
Menene zai sabbaba haka? Dole ana buƙatan a bincika shi. Saboda kowace al'umma tana buƙatan ta koma ma kanta gani hakikatan ya alaƙanta yake da Allah, ya alaƙanta yake game da abin da ya shahi kishin addininta, ya alaƙanta yake game da abin da ya shahi ta yi ihsasin ita kankanta cewa tana da izza, tana da ƙima, tana da mutunci, ba ta cancanci ba wani nau'i na ainihin watan wulaƙanci da zalunci.
Mm. Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. Mm. Mm. Wulaƙanci.
Duk wannan al'ummu suna su yi muraja'an wannan su gani.
Na'am.
Saboda haka ba kowane al'amari ba ne wanda zai faru haka nan kawai ba tare da wani dalili ba.
Haka kawai ba tare da dalili ba. Na'am.
Shine kenan ana buƙatan don a duba wannan kenan zai iya zamantowa kenan azaba min fawqikum.
Mm, mm. Kenan gafarta malam, afuwan malam ba mu katse ku ba.
Na'am.
Kenan dai malam, kenan mutane su ya kamata dai su yi ri'aya, su kula da irin yanayin da suka samu kansu ko kuma irin shugaban da zai zama ya zama shine shugabansu.
Sosan gaske.
Tunda akwai gudunmuwarsu kenan a ciki.
Shine tunda ka ga misali akwai ai bayanai misalin cewa kama takunu yuwalla alaikum.
Mm.
Su hadisan suke ishara yanda kamar yanda kuka kasance haka kuke samun shuwagabanni misali.
Mm.
Ko bayan da kice annasu ala dini mulukihim, mutane suna akan addinin ainihin watan shuwagabanninsu.
Mm.
Duk wannan kaga akwai irtibati tsakanin abin da al'umma take yi da irin nau'in shuwagabannin da take tattare da shi.
Na'am. Na'am.
Idan al'umma ya zamanto tana da izza, izzan zuciya, kuma al'umma tana da addini, kuma tana da kishin addininta,
Mm. Mm.
al'umma ta san addininta kuma ta san zamaninta, bayan da za a yi wannan al'umma ta yarda da shuwagabanni azzalumai, duk yanda aka yi sai sun tafi.
Mm. Gaskiya ne malam. Na'am.
Amma idan zamanto al'umma tana ihsasin zilla da haƙara, ita kankanta tana ganin cewa ba ta cancanci wani abu ba sai yanda aka yi da ita.
Mm. Mm. Mm.
Ba ta jin cewa ita wani abu ce, ba ta jin cewa ita ƙudura ce wadda za ta iya ta kawo canji.
Mm.
Sannan kuma ba ta da kishin addininta ko kwata-kwata ba ta ma san addinin ba ma, ba ta san zamaninta ba.
Na'am.
To irin wannan al'umma za ta zamanto ganima hannun azzalumai sai yanda suka ga dama. Kuma sha'anin da yawa daga cikin ƙasashe har da na musulmi ma.
Mm. Mm. Na'am.
Haka samu wasu 'yan tsiraru ne suke mallakan al'umma suna abin da suka ga dama.
Mm. Mm. Na'am.
Amma duk lokacin da al'umma ta halka, lokacin za su gane cewa sun kuskure hanyarsu.
Na'am akramakumullah. Mm. Na'am.
To kaga kenan wannan wani nau'i ne na azaba ya zamanto kenan an samu azzaluman da suka sallato akan al'umma kenan yana iya shiga cikin wannan ma'ana. Amma ma'ana ne wanda zai zamanto kenan majazi kenan min fawqikum, da wanda suke kenan saman ku,
Na'am.
wanda suke shugabanci a kanku kenan.
Mm.
Ko misali a samu wani yana idaran
Mm.
wasu ma'aikata misali a wata ma'aikata a samu shugaba misali azzalumi wanda yake zaluntansu.
Ƙwarai.
Ko bil'aks ya zamanto shi ne misalsalan suna da yawa sosai a cikin rayuwar nan, ka gani shi ne, ka gani.
Mm, mm. Kamar yadda yake faruwa dai malam. Mm. Ƙwarai da gaske. A waje gashi nan misalan shi da yawa. Ƙwarai.
Wa kadhalika al-alam wal azab allazi yusabbibuhu ba'd al-muwazzafin.
Na'am. Na'am akramakumullah.
Haka kuma ba'd al-muwazzafin, sashen ma'aikata alladhina la ya'rifuna wajibahum lin-nas, wanda ainihin watan ba su san menene ainihin watan wajibin su.
Mm.
Misali wasu ma'aikata wanda kamar misali ɗauka a wasu ƙasashe ma'aikata in ka je ma'aikata misali na gwamnati, su sun san cewa suna nan ne saboda al'umma kuma an ayyana su ne saboda su yi ma al'umma hidima.
Na'am akramakumullah. Mm. Na'am. Mhm.
Saboda haka duk wanda ya je ɗan ƙasa talaka ne ko mai hali ne ko ma miye waza'iyyan shi dai ɗan ƙasa ne, za a masa hidima kamar yadda doka ta tanadi.
Ba tare da wani bambanci ba.
Shi ne. Amma idan ya zamanto su waɗannan ma'aikatan ba su aiki da doka da kuma abin da ya zama wajibi a kansu, to sai zamanto sun dinga zaluntan duk wanda zai zo ya nemi hidima a gunsu.
Mm. Na'am. Mm. Ƙwarai.
Kaga kenan ɓangaren abin da ya shahe wani cin hanci da kuma me ake cewa satan dukiyan al'umma da satan dukiyan hukuma duk zai biyo baya cikin waɗannan abubuwan duka.
Mm. Ƙwarai. Mm. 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 Da tauye haƙƙi duka.
Da shi ne, ka gani.
Ƙwarai.
To saboda haka sai zamanto kenan irin wannan yanayin kenan. Saboda haka shi kan kanshi irin wannan azaban kenan ba kaɗan yake ba, mimma qad la yaqillu amma yusabbibuhu al-hukam wa tabaqat al-ulya min al-mujtama.
Mm.
Wanda shi kan kanshi wani nau'i ne na azaba wanda yake shi ma ba ƙasa yake ga abin da ainihin watan su mahukunta wanda suke samu suke yi.
Mm.
Sun talaka misali abin da mutum zai ji a matsayin shi na ɗan ƙasa a yi mai ba tare da ya ba da cin hanci ba, ba tare da ya ƙasƙantar da kai ba, ba tare da an wulaƙanta shi ba.
Na'am. Mm. Mm. Ba tare da an wulaƙanta shi ba. Mm. Ba tare da ya fuskanci wata nau'in matsala kowace iri ba.
Amma sai yauwa haka doka ta yi tanadi.
Mm.
Amma sai ya je sai ya bi duk waɗannan hanyoyi ɗin.
Ƙwarai. Mm.
Ya ƙasƙantar da kai, ya wulaƙantar da kanshi, ya ba da cin hancin ma wani lokaci a zalunce shi. Bai san adadin cin hancin ma da ya ba da ba.
Mm.
Akan ya samu abin da yake haƙƙin shi ne kuma doka ta yi tanadin shi.
Mm.
Shi kan kanshi wannan nau'i ne na azaba.
Ƙwarai.
Amma min tahtihim, wato wannan ba na shugabanni ba ne, na ainihin watan ma'aikata ne.
Mm. Mm. Na'am.
Ta yaya wani shugaban bai san me ke faruwa ba, wanda shi kan kanshi wani naƙasi ne.
Mm. Mm.
A ce misali shugaba bai san me ke faruwa misali sha'anin da yawa daga cikin ƙasashen shugabannin ƙasashen musulmi ba san me ke fita ba na arziki na cikin ƙasa wanda ake kafiran mulkin mallaka suke sata.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Ba san me ke faruwa misali.
Ƙwarai.
Ba san me ke faruwa ba cikin ma'aikatu ba su da cikakken itila'i wanda yake nuna kenan akwai rauni cikin irin wannan hukuma ɗin.
Mm. Akwai rauni. Na'am.
To almuhim nan wurin domin ishara ne kan cewa shi ma nau'i na azaba zamanto kenan ko azaba zai zamantowa daga sama ko ta ƙasa.
Mm. Ko ta ƙasa. Na'am.
Zai kasance da shi daga shugabanni, zai iya kasancewa ma daga ainihin watan ma'aikata.
Mm. Ma'aikata. Na'am.
Kaman kuma yadda zai kasancewa
Kuma malam duk wannan matsalolin da yake wannan zaluncin da zai faru, su dai al'umman dai su ne dai ƙarshe yake komawa, ma'ana takasirinsu ne ya jawo wannan.
na'am shi ne yana komawa ga al'umma sakamakon
Mm. Wanda inda sun tashi da wazifansu yadda ya kamata, da ba zai zama sun samu kansu a wannan halin ba.
ƙwaran gaske. Shi ne kamar yadda hadisai suka nuna, almisali akwai hadisan da suke nuna idan al'umma ta yi sakaci game da abin da ya shahi umarni da kyaukyawa da hani da mummuna, to zai zamanto Allah ta'ala ya ɗebe albarka cikin wannan al'umma.
Mm. Na'am akramakumullah. Mm.
Kuma Allah ta'ala zai sallada a shararan wannan al'umma akan zaɓaɓɓunsu.
Mm.
Sannan ko da sun roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala ba zai karɓa ba.
Wal iyazu billah. Wannan azaba ce malam.
Kaga wane ne muƙassir na asali cikin wannan ƙadiyya?
Mm.
Kaga su mutane ne.
Mutane ne ƙwarai.
Ka gani? To a yau ya zamanto ma umarni da kyaukyawa da hani da mummuna ya zamanto kamar damuwan mutane ne.
Mm.
Wanzan ka zo kana wa'azi wani kana shiga cikin rayuwar mutane, kana kutsawa cikin al'amuransu na rayuwarsu na ƙashin kansu wane da sauransu.
Na'am.
Ba su ma irin wannan maganganu.
Mm. Ƙwarai.
Ko kuma wanda yake hani da mummuna ba a ta'ayidin shi ma, ce masa ina kana ruwanka.
Mm. Na'am.
Ka gani? Duk lalacewa ne na al'umma kuma yana da nashi sakamako shi ma.
Mm. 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 Wato malam wanda yake so a gudu tare a tsira tare shi sai ya zama abin jin haushi a cikin al'umma.
Sosai ma al'asaf haka al'amuran ya kasance.
Mm. Ko ya zama ma shi ne ma mai laifi lamba na farko.
Ƙwaran gaske ma'al asaf.
Wal iyazu billah ma'al asaf.
Ka gani? Hakanan ya lissa kan cewa wa kazalika yuhtamal an tashmula aslihatul harb al-mukhifa.
Mm. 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 Mm.
Hakanan kuma duk wannan nau'o'i na azaba yana iya yiwuwa ya zamanto kenan ya ƙunshe ainihin watan makamai na yaƙi masu ban tsoro fi asrina a wannan zamanin namu.
Mm. Na'am. Mm.
Ai muna da ainihin watan makamai na masu ban tsoron da ana jin tsoron yau yaƙi ya ɓarke, Allah ya kiyaye, cikin wannan duniyar da ake ciki irin nau'o'in musamman a hannun ƙasashe masu ƙudura.
Na'am. Mm. Ƙwarai.
Ba wanda zai kai labari.
Mm.
To saboda haka zai zamanto kenan akwai ihtimalin irin wannan asliha ɗin su ma su shiga cikin wannan nau'i na azaba. Tunda wannan asliha akwai wanda ake amfani da su ta sama, akwai kuma wanda ake amfani da su ta ƙasa, akwai kuma wanda ake amfani da su ta cikin ruwa.
Mm. Bi ta ruwa.
Ka gani? To yake duk yana iya shiga. Allati tubidu hayatal bashar bi shaklin Wahshi min al-ard wal jaw.
Na'am. Mm. Na'am.
Sama da ƙasa ta kawar da rayuwar ɗan adam gaba ɗaya.
Mm.
Wa tahilul mudun khilal muddatin qasira ila rukamin wa anqad.
Na'am.
Cikin ƙanƙanin lokaci za ta zama ta mai da komi ba komai ba a cikin ƙanƙanin lokaci.
Mm. Na'am. Na'am. To.
To saboda haka duk wannan zai zamanto lokaci ya to saboda haka duk wannan zai zamanto nau'o'i ne na ainihin waton azaba wanda Tafsirin zai zamanto majazi ne amma ba haƙiƙi ba kamar yadda aya ta yi bayani.
Na'am, na'am. Mm. Na'am. Mhm.
Saboda haka za a samu saɓanin ainihin waton fassara wurin malamai game da abin da ya shahi menene ma'anar azaba min fawqikum aw min tahti arjulikum.
Mm. Mhm. Mm. Ita wannan aya ɗin. Mm. Wa min tahti arjulikum. Na'am.
To wannan kenan.
To akramakumullahu, insha Allah za mu in muka dawo sai ya zama mun ɗora duk da muka dawo lokacin kiran waya ne, ba mu sani ba ko zai zama an sami yanayin da waya ɗin za ta shigo.
Insha Allah sai zamanto za mu ci gaba insha Allah da bayanin.
Na'am. Masu kallon mu masu daraja, wannan shiri na Magada Annabawa yana zo muku daga nan gidan TV na Alwilaya Hausa. Insha Allahu ta'ala lokaci yayi za mu je hutu na ƙanƙanin lokaci. Da fatan wannan shiri yana ilmantar da ku kuma da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, sannun mu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Magada Annabawa. Kamar yadda al'ada wannan shiri take, lokaci ne da za a iya yin kira a daidai wannan lokaci ko kuma a turo da saƙo ta waya. Duk da dai akwai nau'i na ɗan tangarɗa na na'ura da ake ɗan fuskanta kwana biyu, wataƙila zai iya yiwuwa in an yi kira ɗin ba lallai ya shigo ba, amma dai ana iya jarabawa, wataƙila ko zai iya shigowa ɗin insha Allah. Akramakumullahu, kafin a samu kira, wataƙila duk da dai kiran dai gashi dai ya zama abin da ya zama 'yan kwanakin nan, to amma dai ba mu sani ba ko za a iya samun yanayin kira ɗin insha Allah.
Na'am. Na'am. Insha Allah. To Allah ta'ala ya taimaka.
In an samu to, in kuma ba a samu ba sai ya zama mun amfani lokacin insha Allah.
Insha Allah sai mu ci gaba da bayani insha Allah. Kenan kamar yadda Ayatollah Makarim Ash-Shirazi hafizahullah ya yi bayani game da abin da ya shahi wannan aya ɗin kan cewa sabanin da adda kwai tsakanin malamai na ainihin watan tafsiri game da abin da ya shahi azaba daga sama ko azaba daga ƙasa zai iya ɗaukan kenan duk wannan ma'ana na haƙiƙa, zai iya ɗaukan ma'ana na majazi.
Na'am akramakum. Mm. Na'am akramakumullah. Mm. Mm. Mhm. Na'am.
Watan kenan ya zamanto kenan shi azaban ba kawai ya taƙaita ba ga misali azaban sama da a ce misali tsawa ko ruwan sama ko kuma iska.
Mm. Mm. Na'am.
Ya zamanto ya taƙaita ga wannan. A zai iya zamanto kenan ya haɗa da ainihin watan shuwagabanni misali azzalumai ko ma'aikata azzalumai misali.
Mm. Na'am.
Hakanan kuma zai iya zamanto ya haɗa da makamai ma na zamani wanda ake halbowa ta sama.
Mm.
Abin da ya kama da haka nan.
Wanda kowace daula ta mafi yawancin dauloli sun mallaka ya zama barazana wa har su wanda suka mallaka ɗin.
Me shi ne yawa. Na'am. To wannan zai iya zamanto kenan duk waɗannan ma'anonin sun shiga ciki kamar yadda kuma shi ma azaba daga ƙasa zai iya ɗaukan duk wannan ma'ana.
Mm. Mhm.
Kenan ba zai taƙaita ba kawai girgizan ƙasa ko kuma zamewan ƙasa ko kuma nutsar da mutane ko ambaliya, ba zai taƙaita ga wannan ba.
Na'am. Mm.
Kenan duk zai iya zamanto ɓangaren abin da ya shahi makamai wanda ake amfani da su daga ƙarƙashin ƙasa ko wanda ake dasawa a cikin ƙasa ko wanda ake amfani da su a cikin teku.
Mm. Na'am.
Duk zai iya zuwa ya zamanto sun shiga. Ko ma abin da ya shahi ɓangaren su ma'aikata ya zamanto suna zalunci kenan a haƙƙin su wanda suke shuwagabanni, ma'ana ba su yin aiki wanda aka ɗora musu.
Mm. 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 Yadda ya kamata.
Yauwa kuma ya zamanto ɓangaren abin da ya shahi bayi ya zamanto ba su bin abin da shuwagabanninsu suke umurtansu da shi.
Mm.
Ko wani wanda yake ƙasa ga wani ya zamanto bai imtisali da abin da yake umarni da shi.
Mm.
Duk zai iya zamanto wannan ma'anan ya shiga. Amma mutum zai muraja'an tafasir na malamai zai ga sun haɗu bayanai daban-daban amma bai wuce wannan ihtimalat inda aka ishara. Sai yake cewa ɓangaren yalbisakum ya ce min al-labs, watan bi fathil lam, watan daga labs ne wanda yake da ainihin watan lam wanda yake mafto bi ma'anar ikhtilat wal imtizaj, watan ya zamanto kenan an cakuɗa ku an haɗa ku.
Na'am.
La min al-lubs, ba wai daga lubs ba ne wanda yake bidamin lam wanda yake zuwa bi ma'ana irtida'il malabis kamar satuha.
Mm.
Wala zalika ma'anar aya, saboda haka shi sai zamanto kenan ma'anan aya ɗin daga labs ne.
Na'am.
Watan kenan innahu qadirun ala an yaj'ala minkum jama'atin mukhtalifa takhtalitu ba'du Ba'dun bi ba'd.
Mm.
Watan Allah ta'ala yana da iko ya zamanto ya maida ku kenan jama'a wanda suka cuɗanya da junansu, wanda suka saba da junansu sashe da sashe.
Mm.
Watan kenan wannan Allah ta'ala yana jingina wannan aiki ya zuwa ga kanshi, kuma yana iya itibarin wannan aiki nau'i ne na azaba daga cikin azabobin da yake yi.
Na'am. Mm.
To wannan kenan yana nuna mana ko da a ce misali Allah ta'ala yana magana ne da mushrikai, ya nuna kenan haɗin kai
Na'am. Mm.
ainihin watan rahama ne ko da ainihin watan mustawa wanda suke mushrikai ne,
Mm. Na'am. Ko da wanda ba musulmai ba ma.
ko da an da musu. Kamar yadda ya zamanto kenan zai iya zamantowa kenan rarrabuwan kansu da saɓanin tsakanin zai zamanto kenan azaba ne.
Rabuwan kai, na'am. Mm. Azaba ne a gare su, na'am.
To wannan misali su musulmi ba su yi ta ba cikin wannan
Mm.
abin bahasin ba, balantana wani ya ce misali ai ana bayani ne game da mushrikai, meye kuma alaƙan shi da haɗin kan musulmi?
Wannan ƙa'ida ɗin ba, na'am. Mm. Mm.
Yana da alaƙa da haɗin kan musulmi saboda akwai tafasir wanda suka yi ishara kan cewa musulmi suna shiga cikin wannan ƙadiyya, musamman ɓangaren abin da ya shahi ana bahasi game da abin da ya shahi saɓani ko ikhtilafi.
Na'am. Na'am.
To shi ne ke cewa yustantaj min hadha ta'bir, ana istintaji daga wannan ta'biri anna mas'alata ikhtilaf al-kalima, kan cewa mas'alan saɓanin kalma wa tafarruq fil mujtama da kuma ainihin watan rarrabuwa a cikin mujtama, la yaqillu khuturatuha an al-azab as-samawi was-sawa'iq waz-zalazil.
Mm. Mm. Na'am.
Da wannan kenan abin da ake istintaji, yanda Allah ta'ala ya kawo ta cikin ƙadiyan saɓani da kuma ikhtilafi, ya kawo ta cikin jerin nau'o'in azaban shi.
Mm.
Wannan ya nuna kenan shi kan kanshi rarrabuwan kan al'umma da kuma saɓaninsu, shi kan kanshi khuturan wannan rarrabuwa ɗin ainihin watan baya ƙasa ga abin da ya shahi azaba na sama ko na ƙasa ko kuma na da sauran abin da ya shahi kenan nau'o'i na azaba.
Mm. Na'am.
Wa huwa fil haqiqa kazalik, ya ce kuma hakikatan wannan al'amarin haka yake. Bal qad yakunu al-kharab an-nashi' min ikhtilaf al-kalima wa tafarruq ahyanan ashadd wat'atan wa dimaran. Kica to wannan yana iya zuwa kasancewa kenan wani lokaci.
Mm. To malam, akwai kira bisa layi.
To masha Allah.
Afwan malam, masha Allah. Salamu alaikum. Mm. Na'am. To wannan kiran ya ok, yana nan ana cewa kamar yana nan. Salamu alaikum. Mm. Eh, yana kan layi amma network ɗin ne la'alla ba shi da kyau. Salamu alaikum. Mm. Kenan insha Allah ana iya la'alla sauke shi daga baya ko ya sake kira in ba a ji. Na'am, salamu alaikum. Na'am. Mm. Salamu alaikum. Muna jin ku, da wa muke tare? Kuna tare da gidan TV Alwilaya Hausa. Na'am. Wataƙila ko in network ɗin ba shi da kyau, malam za su iya ƙara sake kira, la'alla zai iya daidaituwa wataƙila. Muna godiya, Allah saka da alkhairi. To malam, wannan malami da ya kirawo ba mu same shi ba yadda ya kamata.
Allah ya samu na masha Allah. To Allah ta'ala ya taimaka.
Shi kan shi nau'in kiran ma wani lokacin yana iya zama kamar taufiƙi ne a samu ya shigo ɗin kamar haka.
A'a, haka ne, haka ne.
Na'am.
Allah ta'ala ya taimaka.
Amin ya rabbi, akramakumullah.
Ke nake cewa game da abin da ya shahi saɓanin da ake samu da kuma rarrabuwan da ake samu a cikin al'umma, hatsarin shi zai iya kasancewa ya ɗara hatsarin da ainihin watan azaba wanda zai sauko daga sama ko wanda zai taso daga ƙasa, ya zamanto ya rutsa da al'umma.
Na'am, akramakumullah. Mm. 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 Na'am.
To wannan rarrabuwan haɗarin shi zai zamanto ya ɗara wannan.
Mhm.
Saboda me ya ce? Saboda yake cewa kasiran ma nulahiz anna duwalan amira yusibu halfana.
Mm. Na'am.
Muna mulahaza a duniyar mu na yau da kullum, muna iya ganin ana iya samun ƙasashe wanda da sun kasance ƙasashe wanda suke zaunannu, wanda suke Suna nan suna zama Suna zama akan sun dogara da kansu kuma sun tsayu da kansu.
A gine suke. Na'am.
Kuma suna a gine. Amma sai zamanto yusibu halfana, wannan daulolin sun zo sun rushe gaba ɗaya, sun ƙare.
Na'am.
Bisabin nifaq wa tafriqa. Dalili kawai saboda munafunci da kuma ainihin watan rarrabuwa.
Da kuma rarrabuwa, na'am.
Wanda natijar rarrabuwa, haka ne.
Natijar rarrabuwa da kuma munafunci. Wal iyazu billah.
Wato sai zamanto ƙasar ta watse don haibar da take da shi a da, don izzan da take da shi a da, don ƙarfin da take da shi a da, sai zamanto duk ya tafi sakamakon wannan. Sai ke cewa
Kuma malam wannan abu mai sauƙi ne, mai yiwuwa ne.
sosan gaske.
Da misali lokacin da al'umma ta samu kanta a cikin hali na rarrabuwa, ai ya fi komai sauƙi dama wani ya zo ya raba ta.
Na'am. Ƙwaran gaske. Su kan kansu kafiran mulkin mallaka ga suna cewa farrik tasud.
Mhm.
Haka ne. Duk ƙasashen da ake son a mallake su, a yi iko a kansu, sai da aka rarraba kanunsu.
Na'am.
Saboda duk wanda yake son ya zamanto ya samu nasara a cikin yunƙurin da yake yi na neman 'yanci ko na neman ɗaukaka ko na neman cin gashin kai, to yana buƙatar ya yi hankali sosan gaske ɓangaren abin da ya shahi haɗin kai da kuma ainihin watan nisantan saɓani da rarrabuwa.
Mhm. Na'am. Na'am.
Saboda ta wannan hanyar maƙiyi zai iya biyowa ya zamanto kenan ya haƙaƙar da hadafin shi, ya cimma burinsa na raba kanunsu, a ƙarshe ya mallake su ya abin da yake so. Suke cewa wa hadhihi al-kalima tahdhirun li jami'i muslimil alam.
Na'am.
Wace wannan kuma kalma ce wadda take mai gargaɗi ga dukkan ainihin watan musulmi na duniya.
Musulmi. Na'am.
Wata kenan ba wani al'amari ba ne wanda wani zai iya cewa misali ya shahi mushrikai ne da irin nau'in azaban da Allah subhanahu wa ta'ala ke musu. A'a. Wannan duk musulmin duniya.
To, akramakumullah.
Na'am.
Kamar akwai kira akan layi insha Allah.
To masha Allah.
Salamu alaikum.
To da yake dai network ba kyau.
Na'am, amma muna jin ku sosai da sosai. Da wa muke tare?
Ya ƙoƙari ya jama'a, Malam Haruna Abdulsalam Sani mai magana, Sani Ma'azu daga Jos.
Na'am.
To masha Allah.
Malam Sani Ma'azu, barkanku da wannan lokaci.
To malam, muna wa juna jaje da kwanaki na Ashura.
Sannan
Allah ta'ala ya saka ma Imam Hussein.
Ilahi amin ya rab.
Amin ya rabbi.
Muna ma dukkan masoya ahlul baitin nubuwa ta'aziyya da jajen wannan ranaku.
Ilahi amin ya rab.
Alaihimussalam.
Fatan Allah ta'ala ya girmama lada.
Ilahi amin ya rab.
Ilahi ya rabbi.
Jagoran mu, uban mu, shugaba Malam Ibrahim Zakzaki, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara nisan kwana, Allah ya
Ilahi ya rabbi.
Ilahi amin ya rab.
ƙara kariya ta musamman. Malam Haruna Abdulsalam, muna godiya sosai.
Muna godiya mu ma.
Na'am, na'am. Muna godiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Kwana da yawa ina alaramma, ya ƙoƙari, ya lamura.
Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, Allah ya
Na'am.
Masha Allah. Ilahi amin ya rab.
samu lafiya.
Na'am, na'am. Duk suna nan lafiya lau.
To na gode, network da ba kyau, ba na jin me nake faɗa.
Na'am. Na'am. Mu muna jin ku sosai.
Masha Allah.
Muna godiya kuma duk ma'aikatan da kuke magana suna nan suna lafiya. Muna godiya, Allah ya girmama lada. To malam, akwai wani akan layi shi ma yana ya shigo. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am. To ba mu sani ba suna jin mu? Na'am. To malam, ina ga muna iya ɗora da magana. In ya dawo wataƙila a haɗa mu da shi insha Allah.
Na'am.
Na'am.
To masha Allah. Kenan a nan wurin yana cewa saƙo ne zuwa ga dukkan ainihin watan musulmi, kuma a lokaci guda gargaɗi ne ga dukkan musulmi na duniya na kenan su nisance rarrabuwa da kuma saɓani wanda zai iya kai su ainihin watan rushewa, kamar yadda ainihin watan ƙasashe da kuma al'ummu suka rushe sakamakon wannan ikhtilafi da kuma sakamakon wannan saɓani.
Mhm. Na'am, akramakumullah.
Sannan yake cewa hunaka aidan ihtimalun akhar fi tafsiri hazil aya. Akwai wani ihtimali game da abin da ya shafi tafsirin wannan aya din, wa huwa anna Allah qad ashara ila janib al-azab as-samawi wal ardi ila launain akharain min al-azab.
Mhm.
Insha Allah ta'ala ishara zuwa ga ainihin watan launi guda biyu na ainihin watan azaba, bugu da ƙari zuwa ga abin da ya shafi janibin azaba na sama da na ƙasa.
Na'am, akramakumullah.
Ahaduhuma ikhtilaful aqida wal fikr.
Na'am.
Na'am.
Malam, akwai wani akan layi.
Ko ya kira. Masha Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alhassan.
Na'am. Malam Alhassan, barkanku da wannan lokaci.
Alhassan Hassan ne daga Ghana.
To Malam Alhassan Hassan, barkanku da wannan lokaci, ya juyayi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Na'am, kuna iya ci gaba da magana, muna jin ku, kuna iya ci gaba da magana.
Salamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam.
Alhassan Hassan ne daga Ghana.
Masha Allah.
Na'am, Malam Alhassan.
Wallahi
Na'am.
muna gaishe da malam ƙwarai da gaske.
Malam yana amsawa.
Barka da juyaye, muna gaishe Jafariya duka, a gaishe da malam.
Masha Allah.
Muna gaishe da malamanmu nan duka.
Masha Allah. Masha Allah.
Na'am.
Salamu alaikum.
Muna gaisuwa masha Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Alhassan, muna godiya, muna amsa saƙon gaisuwarku. Na'am, to akramakumullah, shi ma dai Malam Alhassan Hassan fatan alkhairi ne da kuma gaisuwa.
To muna godiya baki ɗaya. Allah ta'ala ya saka alheri.
Eh, amin ya rabbi, da kuma ta'aziyya.
Masha Allah.
Na'am, sannan malam, kafin la'alla ku ɗora, akwai wani bawan Allah da ya turo da saƙo yake cewa assalamu alaikum daga Tijjani Sabi'u Katsina. Da farko dai ina jajanta ma zuri'ar gidan Annabi kan kisan jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma murshidina wato Abu Shuhada a Najeriya, Sheikh Ibrahim Alzakzaki hafizahullah, akan wannan ta'asa da Banu Umayya suka yi ma zuri'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ina gaida mai gabatarwa da kuma malam da kuma sauran ma'aikatan Alwilaya TV Hausa, da fatan za ku tashi lafiya. To muna godiya, muna godiya Malam Sabi'u Katsina, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji kuma ya saka a mizani, Allah ya girmama lada.
Masha Allah.
Na'am, akramakumullah.
Kenan kamar yadda muka yi bayani kan cewa banda azaban sama da na ƙasa, Allah ta'ala ya ishara zuwa kenan launi guda biyu na daban na azaba, wanda ɗaya daga cikin su shine ya ce ikhtilaful aqida wal fikr, saɓanin aƙida da tunani, wanda shi ma shi kan kanshi wani nau'i ne na azaba wanda ana iya ganin waƙe ɗin shi tsawon tarihi, yadda saɓanin aƙida da tunani ya kai mutane zuwa ga su yi gaba da juna a matakin farko, a ƙarshe ya kai su yi faɗa da junansu, a ƙarshe ya kai su kashe junansu.
Na'am, akramakumullah. Na'am. Ana irga shi a matsayin nau'i na azaba. Na'am. Na'am.
To wannan dukkan su ana iya itibarin su wasu nau'o'i ne na azaba na Allah Subhanahu wa ta'ala sakamakon ayyukan waɗannan mutane. Ba kawai haka kawai al'amarin yake faruwa kamar da wasu suka ɗauka kan cewa don iko ne na Allah Subhanahu wa ta'ala kuma yana gwada ikon shi. To amma wannan abin mamaki ne sosan gaske ta yanda zai shige musu duhu kan cewa shi Allah ta'ala bai yin zalunci.
Na'am. Kuma malam, a irin wannan tambaya ma za ta zo sai ta ce to misali me yasa wasu, misali wasu al'ummu su ba su kasance irin yadda wasu suka kasance ba?
Kenan? Na'am.
Ko a irin zamanin misali kamar a ƙaddara irin ƙasashe da ake da su a duniya yau, za a ga wata ƙasar ta bambanta da wata ƙasar.
Na'am.
Sai a ce ita Allah ne ya so waccan ƙasar ta zama haka, wannan kuma Allah ne ya sa ta zama haka.
Ka gani? Ko musamman idan ya zamanto ƙasashen, idan musamman ya kasance ƙasashen ba na musulmi ba ne.
Ko wata ƙasar ta danne wata ƙasar haka dai.
Ka gani?
Na'am.
Wanda su musulmi zaman jiran da suke suna tawakkuin azaba ne ga waɗannan ƙasashen. Amma ba tare da suna da akari da ainihin watan ƙa'idodi ba, da ainihin watan sunnoni na Allah Subhanahu wa ta'ala wanda yake aiki da su ainihin watan akan bayan shi.
Na'am. Na'am.
Saboda haka yana buƙatar muraja'an kai sosan gaske. Mutane su yi muraja'an kansu a matsayinsu ɗaiɗaiku.
Na'am.
Hakanan al'umma su yi muraja'an kansu a matsayinsu al'umma kan cewa ina ne suka gaza.
Na'am.
Shi bahasin jarabawa yana zuwa bayan kai ka riga ka sauke wazifanka, ka sauke nauyin da ya rataya a wuyanka. A wannan lokacin kana iya tawakkuin wani abun da ya same ka ya zamanto jarabawa. Amma yana iya zamantowa uquba ne sakamakon ayyukan da kake aikatawa in har kai baka sauke abin da ya rataya a wuyanka ba.
Na'am. Gaskiya ne malam.
To wannan kenan duk nau'o'in na azaba. Hakanan wal akhar huwa al ikhtilaf fil amal was suluk al ijtima'i. Sabani da kuma a cikin saɓani a cikin aiki da kuma ainihin watan Ɗabi'u na ainihin watan mujtama.
Mm.
Watan kenan wanda allazi yu'addi ila al-hurub wa iraqati dima, wanda zai kai mutane zuwa ga yaƙoƙi da kuma zubar da jini.
Mm.
Shi ma wa huwa ashbah bil azab al-ati min taht, shi ma ya kama da ainihin watan azaban da yake zuwa daga ƙasa.
Mm. Na'am.
To kaga duk kuma yana koma zuwa ga ayyukan mutane ne.
Mhm. Ƙwarai.
Saboda haka zai zamanto kenan bayanin kenan da ya game da abin da ya shahi waɗannan ayoyi, mutum na buƙatan ƙarin bayani zai koma ga sauran tafasir ya gani.
Na'am, akramakumullah.
Ko da yake ma za mu ishara zuwa ga sashen tafasir a cikin wannan bahasi.
Mhm. Na'am.
To al'amari na uku wanda ya bahasi akan shi wanda yake cewa labudda min al-intibah. Ce na buƙatan mu yi intibahi, mu halka sosan gaske game da abin da ya shahi wannan mas'ala ɗin.
Mhm. Na'am.
Watan aw yalbisakum shiya'an, wannan fakara ɗin wanda nake tana da alaƙa da abin da muke magana akan su. Wannan nau'i ne na azaba da ainihin watan Allah subhanahu wa ta'ala yake wa mutane, amma ba haka nan ba kawai saboda nuna ƙudura.
Na'am. Mm. Na'am.
To la ya'ni anna Allah yabtali nas biduna mubarrir.
Mm.
Ba na nuna shi kenan Allah ta'ala ya jarrabi mutane ba tare da ainihin watan wani dalili ba, ba gane ba.
Mm. Mm. Na'am.
Allah ya jarabe su bin nifaq wal ikhtilaf, ya zamanto ya jarabe su da munafunci da ikhtilafi. Bal inna zalika natijata su'i a'malihim. Wannan natijan miyagun ayyukansu ne, wa gururihim, da jiji da kansu, wa ananiyatihim, da son kansu, wal ingimas fi manafihim shakhsiyya, da kuma nutsewa a cikin amfaninsu na ƙashin kansu.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Mimma yuthiru ruhan nifaq, wanda ɗabi'atan irin wannan yanayin yana haifar da munafinci, wa tafriqa bainahum, muna jawo rarrabuwa tsakaninsu.
Na'am.
Saboda haka wa ma nisbatu zalika ila Allah illa li'annahu ja'ala tilka al-athar min nata'ij tilka al-a'mal.
Mm. Mm. Mm.
Kenan dalilin da ya sama ake jingina wannan aikin zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shine Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya waɗannan asar ɗin sun kasance daga cikin nata'ij ɗin waɗannan ayyuka ɗin.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
Saboda haka zama to kenan su nata'ij ɗin ayyukansu ne suke nan suna ganin a matsayin azaba wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kama su da shi.
Mm. Azaba, na'am. Ya kama su da shi, na'am. To.
Haka ba su da wani hanya illa kawai su koma ma Allah subhanahu wa ta'ala kuma su gyara.
Mm. Na'am. To akramakumullah, kusan ban sani ba lokaci yayi wanda za mu dakata, ban sani ba ko inda akwai abin da za a karkare da shi ko cikin sakan 30 maybe su malam suna iya abun nan.
To lokaci ya yi ko? To insha Allah kenan shine. Kenan a taƙaice zuwa nan ga bayanin da muka yi, za mu iya mu fahimci cewa lallai rarrabuwa ba alkhairi ba ne, kuma nau'i ne daga cikin nau'o'i na azaba na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma bai samuwa haka nan kawai kawai saboda Allah subhanahu wa ta'ala na da iko ya afkar da saɓani tsakaninku.
Na'am, akramakumullah. Mm. Mm. Gaskiya ne malam. Mm. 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 Na'am.
A sakamakon ayyukanku ne, sakamakon miyagun ayyukan mutane shi yake ja musu irin wannan nau'i na azaba na Allah subhanahu wa ta'ala.
Suke jawowa. Mm. Na azaba.
Saboda haka ana buƙatar mutane su kiyaye.
Na'am. Mm. Na'am.
Ci gaba da bayanin insha Allah zai zo cikin Allah ta'ala ya ba mu tawfiki nan gaba insha Allah.
To akramakumullah. Amin ya rabbi malam, Allah ya saka da alkhairi malam.
Fatan Allah ta'ala ya amfana da mu
Amin ya rabbi, Allah ya sa a mizani, Allah kuma ya amfanar da mu da mu da masu kallon mu baki ɗaya.
insha
Albarkacin Annabi da Ahlul Bait alaihimus salam.
Allah. Ya
Allah ya mai da ku gida lafiya, akramakumullah.
tare da ku insha Allah.
To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani lokaci yayi, kuma a nan ne za mu dakata a cikin wannan shiri na Magada Annabawa, sai kuma idan Allah ya kai mu mako mai zuwa. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam da sauran ma'aikata da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Muhammad Dauda nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.